Masu kokawa kan fasinjojin jirgin ƙasa da aka sace duk munafukai ne, in ji Naziru Sarkin Waƙa. Idan wannan ne zuwanka karo na farko, to kar ka manta da danna subscribe domin samun labarai da ɗumi su. Farfajiyar Gida tasha ce da ke kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar shirya fina-finan Kannywood da ma al'amura da ya shafi mawaƙan ƙasar Hausa. Fitaccen mawaƙin ya yi wannan furucin ne a wani sabon bidiyo da ya saka a shafinsa na Instagram, inda ya ƙorafi gaba ɗaya ga al'ummar Najeriya baki ɗaya, inda ya ta'allaka laifin a kawunan mu baki ɗaya, inda ya ce mutanen mu munafukai ne wanda ba sa tashi taso da magana sai wani abu ya taso. Akalla mutanen nan an kama su sama da watanni masu yawa a hannun 'yan bindiga, amma ba wanda yake fitowa ya jajanta ko kuma yin wani addu'a kai tsaye. A cewarsa, gwamnati ta iya ƙoƙarinta, kama daga gwamnatin shugaban ƙasa har izuwa shi gwamnan jihar Kaduna, sun fito sun faɗi abin da za su iya, inda daga ƙarshe ya ce ya kamata a ce mutane an koma ga Allah, ko da da addu'o'i ne a taya waɗannan mutane don Allah ya tserar da su daga wannan masifa da suke ciki. Duk da kasancewarsa ba ɗan jam'iyyar APC ba, amma furucinsa ya daɗaɗa wa wasu da dama. Tuni dai al'umma suke ta tofa albarkacin bakinsu dangane da furucin shi Naziru Sarkin Waƙa, waɗanda da dama suke cewa gaskiya ne abin da ya faɗa. Furucin Sarkin Waƙan dai ya biyo bayan fitar bidiyon nan dai da 'yan bindiga suka saka, inda suke nuni da azabtarwar da suke wa fasinjojin da suka sace a jirgin ƙasa wanda yake tashi daga Kaduna zuwa Abuja. To Allah ya kyauta ya kuma kawo ƙarshen wannan al'amari da muke ciki na fama da 'yan bindiga daɗi, 'yan bindigan daji masu garkuwa da mutane da ma 'yan bindiga baki ɗaya. Kar ku manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu da zaran mun sake.